Cewa halin da ake ciki yanzu babu abun da muka buƙata kamar haɗin kai. An yi sulhu na ɗai, mun ga me yayi. An yi sulhu na biyu, mun ga me yayi. Amma ina son ku sani yanzu cewa yanzu akwai bambanci tsakanin sulhu da amana. Yanzu amana an ka ƙulla, ba sulhu an kai ba. Saboda sulhun da aka yi a 2023, mun gani mafi aksari suna faɗin jam'iyyar APC ne ga baki, amma a zuciyoyinsu babu wannan jam'iyyar. Sun koma gehe sun yi ma PDP aiki, sun koma gehe sun anshi kuɗi wurin 'yan takarkarin jam'iyyar APC, amma sun koma gida sun yi kwancinsu. Kuma da wasu da bakunansu suka ba da umarnin cewa a je a zaɓi PDP, wanda shi ne abun da ya kawo mana sila ta faɗuwa zaɓe a wancan lokacin. Wanda kuma mun haga yanzu ya kamata a ce mun zo mun kawo tsari da zaman lahiya da amana a cikin jam'iyyar mu ta APC. Abun da nake so nan ku gane, jam'iyyar APC ita ce take da rinjaye jihar Zamfara. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Bashir Isa Gusau.
Ambassador, kusan duk mai bibiyar kafafen sada zumunta, musamman a jihar Zamfara, kusan kai ba baƙon mutum ba ne gare su. Sai dai ƙila irin tara waɗannan kafafen yaɗa labarai namu a yi magana kuma lokaci guda, kusan wannan shine karon farko da ka ziyarci waɗannan kafafen yaɗa labarai namu.
Sosai.
Amma dai duk mai bibiyar al'amuran yau da kullum ya san ka yi ƙaurin suna a musamman wajen bayyana ra'ayoyinka a kafafen sada zumunta, wanda yawanci wasu ma na kallon a jam'iyyar APC cewa abin da kake yi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo jam'iyyar a faraka. Yanzu ga shi mai gidan ku Bello Matawalle, ministan tsaro, ya shigo a garin Gusau, ko babban abin da mai da hankali gare shi shi ne a haɗa kai a jam'iyyar APC. Kai yaron sa ne, kuma kana cikin masu rubuce-rubuce, ana ganin suna tada ƙura. Ni za ka ce ma al'umma?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi jawabi na cewa ana cikin wani yanayi wanda mutane suke kallo na a matsayin wanda ke tayar da hatsaniya ko wani abu da bai kamata ba a cikin jam'iyyar mu ta APC, wanda duk wanda yake man wannan kallo bai yi man adalci ba, domin muna tunkarar zaɓe ne, kuma babu burin ɗan siyasa illa ya yi nasara ga abun da ya samu gaba. Halin da muke ciki 2023, mun ga me ya faru, kuma hanyar da anka ɗauko hanya ce da za a sake komawa bisa wancan tsarin na faɗuwa zaɓe. To da haka muka ga ya kamata mu hito mu gaya ma jagororinmu gaskiya na abun da ke faruwa. Waɗanda suka san siyasa, waɗanda su ne 'yan siyasa masu hankali da natsuwa da tunani da ilimi, sun san abun da muke yi gaskiya ne. Amma waɗanda ba su da tunani, suna da wani abu na daban, suna kallon mu matsayin waɗanda ke tada hatsaniya a cikin jam'iyyar mu ta APC. Da haka ga ya dace in zo in tara gidajen jaridu masu albarka, in ma al'ummar jihar Zamfara bayani, musamman magoya bayan jam'iyyar APC. Ce kowa ya ma sani, tun da aka fara dimokuraɗiyya, Yarima ya zama gwamna shekara 8 a ƙarƙashin jam'iyyar APP ANPP. Mamuda ya zama gwamna a cikin ANPP. Shehi ya zama gwamna a cikin ANPP. A jihar Zamfara nan ne aka yanke cibiyar jam'iyyar APC. 2019 APC ta ci zaɓe, amma saboda hatsaniyar da aka samu daga cikin gida, yasa kotu ta yi hukunci ta ɗauka ta ba PDP. Kuma daga ƙarshe an ka zo 2023, duk wanda ka siyasa jihar Zamfara yana cikin jam'iyyar APC. Amma me ya kawo naƙasun faɗuwa zaɓe? Rashin haɗin kai, rashin amana, zalunci, ha'inci. To da haka mu ba za mu zura ido mu sake kallon cewa irin wannan abun ya sake faruwa ba. Da haka duk abun da ke faruwa muka hitowa muna bayani cewa ya kamata a zo a sake sabon tunani, a sake sabon tsari, a haɗa kai, a ƙulla amana. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa ku ba da amana ga masu ita.
Haka zalika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa babu imani ga wanda ba shi da amana. To halin yanzu amanar da an haƙulla da haka ta bani ƙwarin gwiwa, nika jin cewa wallahi da izinin Allah wannan karon mulkin PDP ya kawo ƙarshe a jihar Zamfara bi izinin rabbi, saboda an ƙulla amana, an yadda, an aminta. Da haka mu yanzu jam'iyyar APC abu guda ce, babu jayayya, babu ɓangaranci, dukkaninmu da mu da kowa mun yarda cewa His Excellency Senate Dr. Abdulaziz Yari Abubakar shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
A kusan abun da wani abu da kuma ake ɗan samun ta satuka sakatsi tsakanin ku da a kafafen sada zumunta, musamman kai kakan yi yawan maganganu akan musamman wata haɗaɗɗiyar ƙungiya da aka riko da ta haɗa duka da marubutan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wato CWC. A yawanci kakan yi maganganu akan wannan ƙungiya wanda wasu na ganin cewa wannan maganganu sukan kawo tada zaune tsaye. Ya za ka ce akan yanzu matsayarka akan wa'ancan maganganun da ka yi, musamman da ka yi magana akan abin da ya shafi haɗin kai?
Masha Allah rabbi. Nan wurin kusa in ce ba wani bayani zai ba, amma zan ba da shawara ne. Kamar yadda shugabanninmu suka samu haɗin kai, to ya kamata a ce mu marubutan jam'iyyar APC mun samu haɗin kai. Haɗin kanmu bai ta'allaka ga ce a ɗunke wuri guda ba. Ina son in baka misali. Yanzu ƙananan marubuta da a cikin jam'iyyar APC ba su da alaƙa da 'yan siyasa. Duk inda ka je sai a ce ai kun haɗe wuri guda. Ga irin yanzu da mai girma ministan tsaro ya shigo, ina da yaƙini da lokacin baya ne da kaga MMC sun kwashi zugarsu sun je an ba su wani abu. Keru sun tahi, ina sun tahi, suwa sun tahi, suwa sun tahi, promoters mun tahi mun an so wani abu. Amma hal yanzu da an ka ce an dunkule, an hana masu tunani da idea su zo su baje kolin abun da su suke iya yi. An zo an ɗauko wasu tsirarun mutane ana ba su haƙƙin ƙananu suna taushewa, bai kaiwa gare su. Bisa ga lokacin baya za ka ga ƙananun 'yan social media suna da alaƙa da 'yan siyasa, suna samun alkhairai daban-daban. Amma yanzu sai a ce da sunan ƙungiya a ce a samu wani an su kuɗi da sunan ƙananun yara, kuma abun nan ba zai kai gare su ba. Don haka ina ba da shawara ga jagororinmu, don Allah su zauna su sake sabon tunani, a ba kowa dama ya tai ya ba da gudunmuwar da yake iya badawa. Ana son haɗin kai. Haɗin kan da ake buƙata shine a ce ciyamomin kowace ƙungiya su zauna su haɗa kai, amma kowace ƙungiya ta je ta ba da gudunmuwa da basirarta da abun da take iya bayarwa domin samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Kana ta magana akan haɗin kai, haɗin kai, wanda musamman a mabiya wannan gwamnati, 'ya'yan jam'iyyar PDP, na ganin cewa abin da gwamna Dauda Lawal ya yi ma talakan jihar Zamfara, kusan tun da aka ƙirƙiri jihar Zamfara a shekara ta 1996 ba a yi wani gwamna da ya yi wannan abin da su aka yi ba, musamman idan aka duba garin Gusau, kusan an dawo da shi akan ganiya. Kana ganin cewa duk da wannan haɗin kan da kake ta magana an yi da amana da sauransu, akwai hanyar da za ku iya bi ku ƙwaci mulki ga gwamnatin PDP a jihar Zamfara?
To yanzu mai biredi, yanzu halin da ake ciki, ai talakawa nika gaya maka, ai wannan gwamnati ta kawo musu ganan ganan take. Ai ka gani yanzu shigowar minista, ka gani tun daga Tsafe, Kekosh har zuwa nan cikin garin Gusau. Kuma jiya kaga taron da an kai a ofis ɗin jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Yanzu sai ka ji ka ce Gusau ta dawo kan ganiyarta. Shin ka kawo mun wani titi kwara guda? Duk abun da ake ta ganin cewa gwamnatin PDP ta biyo a ce ta yi titi, ta yi titi, ta yi titi ba. Dukkanin su tituna ne fa, ba inda an ka rushe, ba inda an kai komi, kawai sabuntawa ne aka yi. Yanzu ka kawo man titi mai hannu biyu wanda gwamnatin jihar Zamfara ta kirkira sabo sabo, ta kirkire shi ta yi shi. Tituna suna komawa wasu wurare ɗayan biyu uku haka, suna tituna waɗanda local government ya kamata a ce ta yi su, amma gwamnatin jiha ta ƙi ba local government dama, ta tattara komi ya zama gare ta. Ina so ka gane, sanda Matawalle na gwamna, ni na zama finance, So guda ni san mun taɓa samun 4 biliyan, kuma lokacin ana cikin coronavirus ne. Amma yanzu gwamnatin jihar Zamfara tana samun 28 biliyan, 30, amma babu wani abu da talakawa ke moruwa da shi. Shin ruwan jihar Zamfara an ka gyara, ko ilimin jihar Zamfara, ko lahiya? Ni na ji mai girma gwamna yana ganin cewa ya saka dokar ta ɓaci akan ilimi, akan lahiya, amma mu yayi har yanzu? Ka gaya min mu yayi. Ka gani, kawai dai yaudara ce ake ma al'ummar jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah ne yanzu abun da ke bani farin ciki da natsuwa shine zuwan ga da minista yayi, na je da talakawa ke faɗin albarkacin bakin su, kuma nan na gano cewa lallai jam'iyyar PDP ta mutu jihar Zamfara. Kuma insha Allah ina mai tabbatar maka ita wagga amana da an haƙulla yanzu, ka daga taro ka tafi, kuma dukkanin 'yan online TV ɗin duka duk sun tafi, sun ga yadda an ka tada ƙura. Wai wannan cikin wai sama sama ne an ka ba da gayyata, ba a ce wai 14 local government kowa ya hito ba, a sama sama ne aka ba da gayyata. Amma ni ga maka duk randa His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle zai bayyana cewa ya hito takarar gwamnan jihar Zamfara, to daga ranar ka rubuta ka aje, jam'iyyar PDP ta zama tarihi a jihar Zamfara bi iznillahi rabbi.
A menene ƙarin kiran ka ga musamman magoya baya, musamman domin ɗauka da zaɓe a na shekara ta 2027 da ƙarshe?
To daga ƙarshe ina kira ga magoya bayan jam'iyyar APC, don Allah mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu. Dukkanin nasara ba za a taɓa ci mata ba sai an haɗa kai, an dunƙule wuri guda. Ina kira ga jagororinmu His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da Honorable Minister His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, na don Allah duk hanyoyin da suke iya bi su haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC, su bi matsayinsu na shugabanni, su yi haƙuri. Komi ƙanƙantar mutum idan an san yana da muhimmanci, to Allah a yi haƙuri da shi, a zauna da shi. Ba jin daɗi ba ne a ga mutane suna hita suna komawa wata jam'iyya. Burin mu kullum shine 'yan can jam'iyyar su taso su dawo wurin mu. Kamar wannan shine gaskiya kiran da zan yi ga jam'iyyar mu ta APC. To na gode sosai.